Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Barkanmu da warhaka, jama'a. Yau ma mun ƙara kewayowa duniyar Jupiter, za mu ce wani abu a kanta. Mun ɗauko wani hannu za mu yi amfani da shi. Jupiter Mount is very important one in terms of knowledge, in terms of spirituality, ababe da dama, abubuwan rayuwa, abubuwa da dama duniyar Jupiter tana magana a kan shi. Idan kana da wasu abubuwa ko wasu zanuka da suka bambance ko kuma wasu alamuka da suke a wannan gurin, me da me suke ɗan magana a dangane da kai? Mun sha magana akan Jupiter ba yau ba jiya ba. Ya kamata a ce da yawan jama'a sun sani ko sun fahimta. Amma dai yau dai za mu ce wasu abubuwa a kai ba tare da ɓata lokaci ba. Ku same ni 07016333007. So in kana da triangle a nan na farko, yana nuna cewa za ka zamto cewa mutum da zai samu arziki sosai, za ka samu nasara, za ka kasance mutum ɗaya da yana da mutum da zai zamto very lucky. Aka ce very lucky, irin mutumin da zai zamto cewa zai samu extreme success. Ma'ana irin nasara ne sosai, zai samu nasara babba kamar nasara fagen su a siyasa. Kawai kana malamin makaranta a zo a baka takara ka zama shugaban ƙasa ko ka zama wani abu. Kun ga wannan za ka kalle shi a extreme success. So abin da yake nuni kenan. Kuma still tana nuna cewa mutum zai iya zamto very famous spiritual leader. A wani wanda yake iya samun shahara, wani abu da ke da alaƙa da maganin gargajiya ko wani abu da ke alaƙa da abu kaza dai da ke da alaƙa da spiritual things haka. Yana nuni akan wannan, yana ba da wannan labarin. So ko malamin addini ne yake da wannan zanen, zai zamto cewa ya sanu sosai, an san shi sosai, kuma ana mai biyayya ko ana bibiyan shi. Ba wai ana bibiyan shi wani abu daban ba. Zai zamto cewa ana jin sa sosai. Abin da yake representing kenan. So kuma still a siyasa, mutum mai wannan shi ma mutum ne da sosai zai zamto cewa ko da bai da muƙami, yana gefe zai iya juya masu muƙamin nan. Kun gane? So abin da yake representing da abin da yake da nuni kenan. Kuma mutum mai wannan still zai zamto cewa mutum ne wanda aka in ya buɗe baki wajen magana, in dai ɗan siyasa ne ke da wannan, ku dai kawai ku bari kawai sai ya gama da ku. So still yana representing excellent in leadership, mutum da always zai iya zamto shugaba, shugaba sosai, irin shugaba da zai suna, shugaba da za a ji shi, still mutumin da zai zamto babba haka a fagen tafiyar da rayuwa. Triangle a nan abu ne mai kyau sosai. Idan ba triangle ce da kai ba, square ce da kai fa, ƙarama ce ko babba ce? Wannan tana nuna cewa kasance mutumin da zai zamto very lucky. Mutum zai zamto cewa tana iya bayyana ita a ko'ina, ita square ita ma ɗin. So tana ba da protection ne. Kun gane? So in kana da square tana nuna protection ne. A nan ɗin ma tana representing ɗaya daga cikin reputation, kuma tana representing men and female a society, ma'ana suna da ɗaukaka. Ma'ana ace ka yi suna kuma ka samu ɗaukaka a society. Da an ce gari kaza, za a ce garin su wane. Kamar yanzu misali aka ce Portugal. Portugal wa ake fara kawowa? Da Cristiano Ronaldo ko? To wannan misali kenan abin da yake representing, zai zama za ka zamto irin famous ɗin nan haka da za a san ka sosai a society. Bayan haka, teaching field, a fagen karantarwa ko koyarwa, shi ma still zan iya samun mutumin da yakan kai mataki ƙololuwa sosai, kuma a wannan fagen za ka sami suna sosai a wannan fagen in kana da square. In circle kuma kake da ita, shi ma sign ne da ba a cika samun shi ba, ba a cika ganin shi ba, but amma dai in kana da ita a nan ɗin, me take representing? Wanda take representing, tana representing za ka zamto cewa mutumin da zai samu kuɗi ne. Kun gane? Mutum da zai samu kuɗi. Normally mutanen da suke da circle a nan suna samun financial support from their in-laws. Misali, ka auri yarinya, kana tare da ita, babanta ya maka wani ƙazamin kyauta, a'a, yayanta ya zo ya yi kuɗi ya muku wani ƙazamin irin dai, kun gane, irin dai haka ne.
Yayanta ya samu wani wannan, a'a ɗan uwanta, a'a ƙaninta, a'a ita ɗin ta samu wani abu. Irin dai haka dai a taƙaice yawanci shi dai ita square ɗin nan tana nuna cewa mutumin da yakan samu nasara sosai ta taimakawa wasu haka da suke kusa da iyalin shi. Kuma ko da ke mace ce ita ma ka ce ai wallahi surukata tana so na. Idan misali kana da zane haka, sai kamar circle a nan a gurin kenan, kamar misali akwai wani zane haka. So za ku zamto very crude, irin mutumin da irin shiru dai haka, kuma mutanen da zamto irin sai a hankali, irin mutanen da suka zamto marasa ji, rigimammu, 'yan ta'adda da sauransu dai. In kana da square kuma kana da wani zane a ƙasa haka, Allah ya sa mu dace. So sai he babbar an da zan ce hegiyar. Wannan ita ce abin da yawancin mutane suke complain a kai. To wannan ita ma tana fita a ko'ina. Still kana da ita dama, ita a nan, ita dama ita me ake cewa ne, gaban ki kyau bayan ki mara kyau. Abin da take nuni kenan. In kana da ita a wannan Jupiter month ɗin nan, ababen da take nuni, tana nuna cewa kasance mutumin da na farko aka zamto very close to your partner, very close. Ka gane, irin mutumin da zai zamto akwai soyayya dangane da iyalin shi. Na farko karantarwa ma, irin muna kiranta intellectual X. Za ka zamto mutumin da akan zamto irin mutumin da fagen karantarwa za ka iya samun shahara. Bayan haka tana nuna cewa aka samu girma society, kuma still zanen yake nuna cewa ka zamto mutum mai irin hikima. Kun gane, irin mutum mai hikima da iya zama da mutane. Mutanen da suke da irin wannan suna samun lucky su ma, is very very good sign. So idan misali kana trijet, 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 a'a ya ta ƙi zanuwa ne. So trijet a nan shine wannan alama. So wannan yana nuna cewa from nothing to something, za ka zamto wani kamar daga babu zuwa wani shahara, daga rashi zuwa ba akwai. Za ka zamto wani dai zai zamto a rayuwa zai samu deep knowledge sosai in spiritual things. In kuma a siyasa ne, za ka zamto very good in politics sosai, za ka samu irin shahara sosai a me ake cewa a siyasa. Kuma mutanen da suke da irin wannan suna ɗaya daga cikin mutanen da suke black magic. Suna zama jagorori ko shugabanni haka fagen asire-asire, iya ne kun dai gane dai. So kuma a siyasa suna zama caucus, political caucus ne ko caucus ake cewa. Jajayen wuya a siyasa. So sai kuma star. In kana da star dai a nan, ɗazu na karanta hannun wata na ga tana da star amma ita a nan gurin ne. So in kana da star ita ma tana magana za ka zamto very lucky. Kun gane, za ka zamto very lucky a fagen tafiyar da rayuwa. Kuma idan ka zam sam wani an ce lucky kamar mutumin da kan iya samun abu irin bagatatan ko kuma irin dai sa'a dai a taƙaice ko. To shi ma wannan dai abin da yake representing kenan. Shi ma ka zamto mutumin da zai iya kai wani matsayi ko wani Munzali haka a rayuwa. So a nan za mu tsaya, za mu je za mu yi na biyu saboda karatun na da tsayi. Na gode, assalamu alaikum wa rahmatullah.